الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 6 ga watan 3 Rabi'ul Awwal a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 18 ga watan 5 shekara ta 2002 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 55. Za mu tashi babu fadlil hubbi fillahi wal hassi alaihi wa i'lamir rajuli man yuhibbuhu annahu yuhibbuhu wa madha yaqulu lahu idza a'lamahu. Babu fadlil hubbi fillahi wal hassi alaihi, babin da yake magana dangane da falalar so don Allah da kuma zaburar da mutane wajen gina soyayya ɗin don Allah. Wa i'lamin rajuli man yuhibbuhu annahu yuhibbuhu, da kuma shelanta wa mutum wanda yake so cewa yana son shi. Wato lallai idan kana son wani so na musulunci, ka ba shi labarin cewa kana son shi. Wa ma za ya kulu lahu idza a'lamahu, da abin da zai ce yayin da wane ya ce ina ƙaunar ka don Allah, wace amsa ya kamata ka yi masa martani da ita. Waɗannan su ne abubuwan da babin zai karantar da mu, kuma su ne Malam Imamun Nawawi ke son ya kawo aya ko ayoyi da hadisai waɗanda za su ja hankali, waɗanda cikinsu za a fahimci haka kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال الله تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، إلى آخر السورة. وقال تعالى: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم، الحشر. وبنجي تعالى يا فدا cikin suratul Fath, Muhammadur Rasulullah, lalle Muhammad manzan Allah ne, jakada ne na Allah. Ubangiji ta'ala ya turo shi dan ya zama khatamun nabiyina wa imamul mursalin, wato shine cikamakin annabawa kuma shine jagora na manzanni. Wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi, ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum, masu tsanantawa ne akan kafirai amma kuma masu jin kai ne a tsakaninsu da juna. A cikin wannan aya cewa ashidda'u 'alal kuffari, sukan tsananta makafirai, ruhama'u bainahum, kuma suna jin kan junansu, za mu fahimci cewa ashe alaƙa da ake so ta gudana tsakanin mummunai da junansu alaƙa ce ta san juna dan Allah, tunda Allah ya ce ruhama'u bainahum. Alaƙa ce ta su ƙaunaci juna, kar su ki juna, kar su yi wa juna hasada. Ila akhir al-aya, mutum mala ya ce ka karanta are zuwa ƙarshen ta. Idan aka ce ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, abin da zai biyo baya, tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Tarahum, kai mai karatu zaka ga su mummunai, musamman waɗanda suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kai manzo ɗin da ake saukar maka da waɗannan ayoyi, tarahum, kana ganin su waɗannan sahabbai waɗanda Allah ya ambace su da cewa wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, zaka gansu Ruk'an sujjadan, suna masu yin ruku'i, suna masu yin sujada. Ma'ana suna yin salloli na farilla guda biyar a yini, suna yin salloli na nafila waɗanda suka dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ruk'an sujjadan. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalar Allah, suna neman yardar Allah ta'ala. Wannan ita ce niyyarsu, ba wani abu na duniya ko wani matsayi ko yaban mutane suke nema ba lokacin da suke ibada, lokacin da suke aiwatar da kowace irin da'a. Wannan fa shaida ce Allah da kansa yake ba da suke aiwatar da kowace irin da'a. Wannan fa shaida ce Allah da kansa yake bayarwa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa abin da ayan nan ta faɗa shine halin su. Inda annabi zai hanga ya hango a tattare da su ba zai ga wata sifa ba face dai wannan wadda Allah ya ambata: ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Suna neman fallar Allah, suna neman yadda su. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Simahum, alamomin su, fi wujuhihim, suna nan a cikin fuskar su, min athari sujud, na alamar gurbin sujada. Wato duk bawa mummuni wanda yake yin sujada domin Allah, tasirin hakan na bayyana a fuskarsa. Kada ku ɗauka baƙin da ake gani na goshi wanda a alama ce ta yawaita sujada shine kai tsaye ake nufi da wannan aya, ko kuma shi kaɗai ne abin da ake nufi da wannan aya. Domin inda shi ake nufi da sai Allah ya ce simahum fi jibahihim min athari sujud. Jibah kaga ya zama jam'i na aljabaha, goshi, amma sai Allah ce simahum fi wujuhihim min athari sujud, alamomin sa a fuska. Kaga gaba ɗayan fuskar ce ke ɗauke da annuri, alama ta imani, alama ta musulunci, alama ta fuskar mummune wanda baya samun nutsuwa sai lokacin da yake wa Allah da'a, wanda yake samun kansa cikin damuwa duk lokacin da yayi wata mukhalafa, ya saba ma Allah ko ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zalika masaluhum fit tawra wa masaluhum fil injil. Zalika abin da aka ambata muku a baya na cewa su sahabbai ashiddau alal kuffari ruhama bainahum, cewa za ka gansu ruk'an sujadan, cewa yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, cewa simahum fi wujuhihim min athar sujud. Waɗannan ababai da aka zana na siffofin sahabban manzon Allah ko wani ɓangare na siffofin su, zalika hakan da aka ambata muku, masaluhum ita ce siffar su fit taurati, a cikin at-taura da kuma cikin Linjila. Zalika masaluhum fit taura wa masaluhum fil injil, ita ce siffar su a taura, ita ce siffar su a Linjila. Abin nufi irin yadda at-taura da Linjila suka yi bayanin annabi sallallahu alaihi wasallam ta fuskar wani ɓangare na siffofinsa, to haka at-taura da Linjila suka yi bayanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskar wani ɓangare na siffofinsu. Siffar manzon Allah cikin at-taura da Linjila Allah ya bayani, yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Haka siffarsa take cikin at-taura da Linjila. To su ma sahabbai haka siffarsa take cikin at-taura da Linjila, wato ashiddaw 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar sujud. Wato wannan na nuna falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yadda aka lissafa su ba wai ta ambaton sunayensu ba, ta hanyar siffarsu a cikin attaura da Linjila. Sai Allah ya ba da misalin su don kusanto da nesa, don ka san matsayinsu da alaƙarsu da annabin, shine kamar matsayin shishiken itace da kuma rassan itacen. Kowace itaciya shishikenta da yake da saiwa da jijiya a ƙasa, ya kuma ɗagu sama ya yi tsawo ya samu rassa.
Alaƙar da ke tsakanin shishiken da rassan, irin wannan alaƙar ce ke tsakanin annabi da sahabbansa. Shi annabin shine shishiken, shine itacen wanda yake da jijiyoyi a cikin ƙasa. Su kuma sahabbai su ne rassan wanda ke zama ado ga wannan itacen ko ga wannan shishiken. Shi Allah ce ka zar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu zurra. Wato misalin su ka zar'in, kamar wani dashe ne, akhraja shat'ahu, wanda ya fitar da rassansa. Ka zar'in akhraja shat'ahu, kamar dashe ne ko itace ne ko tsiro ne wanda ya fitar da rassansa. Fa'azarahu, sai rassan suka ƙarfafi shi itacen, suka ƙara masa ado. Fastaghlaza, shi kuma tun da rassan suna da yawa, kaga zai gwaɓi, ya yi kauri don ya iya ɗaukan nauyin adadin rassan. Fastawa, ya kuma daidaita ya kafu saboda jijiyoyi da yake da su a ƙasa. Ala suqihi, akan sandarsa, yu'jibu zurra, har yake burge wanda suka shuka shi, yake burge wanda suka dasa shi. Duk itaciyar da ka dasa ta, ta samu jijiyoyi, ta yi sanda, sandar ta fitar da rassa, lokacin da ka same ta a wannan halin ba kana farin ciki ba? To haka Ubangiji ta'ala ya turo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kafa shi, ya karfafe shi, ya ce balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Ya karfafe shi, ya dasa shi, sai kuma ya kawo sahabbai din, ya kaddara musu yin zamani ɗaya tare da manzon Allah, suka ƙara mu annabi ƙarfi wajen iyar da saƙon musulunci. Allah da kansa ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Wato Ubangiji ta'ala shine ya karfafe ka da wata nasara daga gare shi, kuma shine ya karfafe ka da mummunai. Allah ya karfafe ka da nasara, kuma ya karfafe ka da mai mummunai zarata waɗanda suka tsaya suka taimaka maka wajen iya da saƙon musulunci. Wa allafa baina qulubihim, ya hada tsakanin zukatansu kan kalmar shahada, kan ka'idar musulunci, tare da bambancin yare ko launin fata ko matsayi da kowa ke da shi a cikin jama'a, amma dai kalmar shahada ta hada kawunansu. Law anfaqta ma fil ardi jami'an, da zaka ce da duk abin da ke ban ƙasar dukiya a bisa ga hada kansu, ma allafta baina qulubihim, da baka isa ka hada kansu ba, walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah ne daidaita tsakanin zukatansu. To kaga fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu zurra, irin yadda shukar ke burge wanda ya dasa ta, to irin takun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke da alaƙarsa da sahabbansa abu ne da ke burge Ubangiji subhanahu wataala, abu ne da Allah yake so ya yarda da shi. Irin yunkurin da annabi yayi wajen iyar da musulunci da irin agaji da taimakon da sahabbai suka bashi wajen iyar da musulunci, kamar yadda shuka ke burge mai ita, shine yu'jibu zurra. Amma da ƙarshe mai zai faru? Liyaghiza bihim al-kuffar. Allah yayi haka dan ya fusatar da kafirai, bihim da su mummunai din. Haduwar mummunai ya fusata wa kafirai, dunkuluwar sahabbai a gefen manzon Allah da bashi kariya ya fusata wa kafirai. To da wannan ne Imam Malik ibn Anas ya kafa hujja cewa ashe yan shi'a kafirai ne, tunda dai su suna jin haushin sahabban manzon Allah. To haka duk mai jin haushin sahabban manzon Allah, wannan ayar ta hukunta shi menene? Tunda Allah ya ce li yaghiza bihil kufara, dan in mummune ne ba za ka ji haushi ba, amma in har ka tsane su, to wannan aya ta rubuta ka cewa kana cikin layin kafirai. Kaga wannan istinbati ne wanda yake waji jiddan. Imam Malik ibn Anas, wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Ubangiji ta'ala ya yi alkawali ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari cewa suna da lada mai girma. Allah sa mu cikin su. Mahallin shahid dai a cikin ayar shine ashiddaw alal kuffari ruhama'u bainahum, wanda ke nuna suna ƙaunar juna dan Allah. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Wallazina tabawwa'u ad-dara, waɗanda suka zauni gida, gida na imani wato Madina kenan, wal imana Kuma suka kudurta imani a cikin zukatansu, al-ansar kenan, sahabbai yan Madina, ga min qablihim, wato min qablihim tun kafin waɗansu daga cikin masu hijira. An samu wani adadi daga cikin al'ansar wanda sun karɓi musulunci tun kafin wani adadi daga cikin masu hijira. An gane ku? Yuhibbuna man hajara ilaihim, ga ɗabi'arsu suna ƙaunar duk wanda ya hijira ya je garin su, ba sa tsanan shi. Ƙaunar da suke yi ɗin nan dan yare ya haɗa su, dan launin fata ya haɗa su, saboda me? Ƙauna ce dan Allah. Kaga dai babu fadlil hubbi fillah. Zaka samu wani daga cikin sahabban Madina na ƙaunar wani daga cikin muhajirun fiye da ƙaunar da yake wa mahaifinsa ko ɗansa ko matarsa ko ƙaninsa ko wansa, saboda ƙauna ce ta Allah. Matukar wannan mahaifin nasa ko ƙaninsa ko wansa ko ɗansa ba musulmi ba ne ba, to zaka samu ɗaya daga cikin su na fifita ɗan uwansa musulmi ne sama da wa ɗan uwansa na jini kafiri. To shine yuhibbuna man hajara ilayhi, suna ƙaunar wanda suka yi hijira zuwa gare su. Da haka ma suka ba su masauki, da haka suka kulla auratayya da su, da haka suka yi makotaka da su, da haka suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza da su. Yuhibbuna man hajara ilayhi. Ashe wannan ita ce siffar mummunan farko wanda akan ta kamata kowane mummunai su haɗu gina ƙauna dan Allah. وعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Anas dan Malik, Allah shi kare da a gare shi. Anas dan Malik daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya ce: salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatul iman. Al'amurra uku wanda duk suka kasance cikin sa, cikin lamarinsa, wajada bihinna halawatul iman, zai samu ɗanɗanon imani a sanadiyyarsu. Al'amurra guda uku wanda duk ya ci nasarar haɗuwarsu game da shi, to lallai zai samu ɗanɗanon imani. Ɗanɗano ne ba na harshe ba, ɗanɗano ne na ruhi. A zuci mutum zai rinka jin wani zaƙi da walwala da kwanciyar rai wanda ba a sayen shi da kuɗi, kuma ba a duniya ba wani a duniya da zai iya tabbatar maka da wannan in ba imani ba. Abu na farko, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Allah da manzansa su zanto su ne mafi soyuwa a wajen bawa mimma siwahuma, sama da duk abin da ba su ba. Ka ji yadda kake son Allah a zuciyarka, yadda kake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarka, ya tsare yadda kake son kowa a duniya. To kuma wannan abu ne wanda mutum ya iya yin da'awarsa da baki. Kowa aka tambaya a nan cikin mu, lalle zai ji kunya ya ce gashi yana son wani sama da Allah, ko gashi yana son wani sama da manzon Allah. Duk wanda ka tambaya in dai musulmi ne, mace ko namiji, zai ce ma kan yafi ƙaunar Allah, yafi ƙaunar manzon Allah akan kowa a duniya. To amma wannan da'awa ce ta baka, wanda yayi da'awar sai aya ta hukunta shi cikin suratu Ali Imran: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. In da gaske ne kuna son Allah, alamar da ke nuna haka din a zahiri ba da'awar harshe ba, fattabi'uni, yin biyayya ga manzon Allah. A ga duk abin da manzon Allah ya ce yi, kana ƙoƙarin aiwatarwa, abin da ya ce bari, kana ƙoƙarin bari, baka farawa sai ka je ya baka izini, baka dainawa sai in ya ce a dakata haka. Idan ka zama haka a cikin rayuwarka, to alama ce cewa kana ƙaunar Allah. Biyayya da za a ga kana yawa manzon Allah sau da kafa, cikin abin da ya ma daɗi da abin da bai maka daɗi ba, cikin abin da ka gada a gidanku da wanda kuma ya saba abin da ka gada a gidanku, cikin abin da zai jawo ma yaban mutane ko wanda zai jawo ma zargin mutane. Matukar Allah ya ce, matuƙar manzon Allah ya ce, a ga ka makalkale ma abin, to wannan alama ce ta kana son Allah, kana son manzon Allah. Alama ta ba wai son kuma kaɗai kake yi ba, a'a, san da kake wa Allah din da san da kake wa manzon Allah ya ɗara na kowa a duniya. Alama a ga haka shine a ga ga umarnin Allah, ga umarnin wani wanda ba Allah ba kuma ya saba mana Allah. Ga horo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga horo daga bakin wani wanda ba manzon Allah ba kuma ya saba na manzon Allah. A ga babu wani taraddudi, babu wani kwan gaba kwan baya, kai tsaye Ka bi umarnin Allah, ka ƙyale wanda ya saba wa Allah din, ko na sarkin garin ku ne, ko na gwamnan garin ku ne, ko na mai gidan ku ne, ko na mahaifinka ne, ko na uban gidanka ne. Kai tsaye ka bi na wancan, ka bi na manzan, ka bi na Allah da na manzan Allah, ka ƙyale na wancan. To wannan dalili ne a zahiri da ido ke gani, har ma ya iya yiwa hannu ya laluba ya taba shi, cewa kana son Allah da manzansa sama da wancan wanda ka bari. Amma da zaran ka tsaya tana kana tare da to ka daidaita su kenan. Da zaran ka bi na wancan mutumin ka ƙyale na manzan Allah, ka bi na wancan mutumin ka ƙyale na Allah, yanzu wa kake so? Kana son wannan mutumin da ka bi umarninsa sama da Allah, sama da manzan Allah. Ashe kaga ba da'awa ce ta baki ba, sai an jarraba ka an gani, a ga gaskiyar haka. To dukkan mutumin da ya samu cin nasarar wannan a zuciyarsa, to zaka samu yana da jin wani ɗanɗano na imani a cikin zuciyarsa wanda mutane ba sa ji. Wannan kuma ba kowa ke samun sa ba sai wanda Ubangiji ta Allah ya masa gamdakatar. Amma dukkan mutumin da matakin imaninsa bai kai haka ba, to yana cikin tashin hankali a duniya. Yanzu ka samu mutane guda biyu, ɗaya ya tsantsanta ikhlasinsa ga Allah, duk abin da zai ba ruwansa, ya yi wa wani daɗi, bai wa wani daɗi ba, ya ba wani haushi, shi dai abin da yake nema, shin Allah zai yarda da shi ko ba zai yarda da shi ba. Na biyu, ya tsantsanta biyayyarsa ga manzon Allah, da an ce manzon Allah ya ce baya jira kuma ya ji to da wani da wani ko mai suka ce, dan da wani da wannan ba su da tasiri a wurinsa, sai abin da manzon Allah ya ce. Sai kuma ka samu wani a gefe, yana son Allah, yana son manzon Allah, a waje ɗaya kuma yana son malaminsa, yana son sarkinsa, yana son ubangidansa, yana son shehinsa, yana son waliyinsa. Ga ƙa'idoji na ɗa'a da ibada wanda Allah ya shimfiɗa, manzon Allah ya bayanin su. Ga ƙa'idoji na ɗa'a da biyayya wanda wani shehi da ake girmamawa ya shimfiɗa ko wani waliyi ya kawo. Ga manzon Allah ya kawo abu kai tsaye daga taskar wahayi, ga kuma wani shehi ya kawo daga taska ta shehuntaka. To sai mutum ya tsaya yana taraddudi, ya kasa rinjayarwa wanne zai bi. Ya bi na manzon Allah, shehi zai fushi da shi, shi ko baya son shehi ya fushi da shi, baya son malamin sa ya fushi da shi, baya son ubangidansa ya fushi da shi. To sai yau ya bi na manzon Allah, gobe ya bi na wancan, yau ya bi na manzon Allah, gobe ya bi na wancan, ko yanzu ya bi na manzon Allah, bayan an jima ko na wancan. To kaga a nan gurin bai yi wa manzon Allah cikakkiyar da'a ba, bai koma wannan shehin nasa da waliyinsa cikakkiyar da'a ba. A cikin su ba wanda zai yarda da shi kenan. Manzon Allah ba zai yarda da shi ba, shehunsa ko ba zai ba, ba zai yarda da shi ba. Kaga a nan gurin yayi hasaran duka guda biyu kenan. In har yana son shehinsa ya yarda da shi, to Shehu ne ba sa son kishiya. In ka karɓo wuridin shehi, ba ka karɓar na wani shehin daban. In ga wuridin wani wali ko ba ka karɓar wuridin wani waliyin daban. Duk wanda yake wuridin Tijjaniya, haramun alaihi ya zo kuma ya ce zai karɓi wuridin na Kadiriya. Duk wanda yake na Kadiriya, haramun ne ya ce zai karɓi wuridin na Tijjaniya. Sai dai ka riƙe Kadiriya kadai ko ka riƙe Tijjaniya kadai, dan in ka haɗa biyu shehuna za su yi fushi da kai. To balantana ka haɗa nasu na manzon Allah kuma. Shehunai ba sa son kishiya, ya kamata ka sani, ba sa son kishiya. Kaga a nan gurin ya ƴan uwa, dukkan mutumin da Allah bai wa basira da tunani da hangen nesa, wa ya kamata ya bi? Babu wani shehi wanda mabiyansa suka mamaye gari ɗaya ma, ba wai duniya gaba ɗaya ba. Ka duba Kano, akwai wani shehi gaba ɗaya da zai ce garinsa ne Kano? Shehune ne da yawa ake wa da'a a Kano. Turuk ne muta'addida ake wa da'a a Kano, ake musu su. To manzon Allah ko hantsi ne leka gidan kowa. Wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nazira walakinna aktsara an-nasi. Duk duniya aka turo su gaba ɗaya, ba wata unguwa ba, ba wata zawiya ba, ba wani lungu ba, ba wani ƙauye ba. Amma dukkan shehi yana da adadi na muridansa, kuma a wata zawiya a cikin garin ko a wata nahiya ta duniya, idan ka je gari kaza kuma mutanen shehi kaza ne. To manzon Allah kuma duk duniya aka turo shi gaba ɗaya. To da wanda yake da yan mutane kaɗan a cikin wata zawiya a wata unguwa tun loko gindin kwatami, da kuma wanda aka turo zuwa ga duk duniya gaba ɗaya, dan Allah wa ya kamata ka bi? Abba ma za ka a kwatanta ba kenan. Ba na jin a duniya akwai inda ake da'awar san manzon Allah sama da birnin Kano.
Babu kuma inda ake karya sunnar Manzon Allah a yaƙi wanda ya ce zai yi ta kuma irin birnin Kano. Da'awar san manzon Allah a nan gare ka je wajen taron maulidi ka gani, manzon Allah za a ambata sai wani ya faɗi, ƙarya yake. Gobe zai je kasuwa, manzon Allah ya ce man gashana falaysa minna, yayi algushu. Idan kai magana dan me kai algushu, ba zai ce ba za a biya a taskar manzon Allah, sai ce za a biya a taskar wa? To ina manzon Allah kuma? Kaga ya zama mai tufka da warwara, tufka da warwara kenan. Da'ar da ake wa manzon Allah ana bin sa ne sau da kafa, domin duk wanda ba shi ba ya halatta ya daidai, ya halatta ya kuskure, amma manzon Allah fa daidai ne kauran wahidan, babu kuskure a cikin sa. Duk wanda ba shi ba yana da mutane ne a wani lokaci a wani yanki, kafin sa an yi musulunci, bayan mutuwarsa an yi musulunci, an yi waɗansu musulmai sun zo sun rayu sun mutu ba su san shi ba, za a yi waɗansu bayan mutuwarsa da karnoni su zo su rayu ba su san shi ba, amma babu wanda zai zo ya yi musuluncin nan ya ce kuma bai san manzon Allah ba. Da sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina shekara 300 farko ba su san Sheikh Abdul Qadir ba, ba su san Sheikh Tijjani ba, ba su san kowa ba cikin dukkan shehunan da ake bi. Musuluncin su yayi ko bai yi ba? Za su shiga aljanna ko ba za su shiga ba? Wani shehi suka bi cikin waɗannan shehunan? To me yasa kuma kai yanzu za a kama ka'ida ƙofar aljanna an toshe maka ita, sai ka fita ƙofar wani shehi ya buɗe maka? Waye ya toshe? Wallahi mutanen garin nan suna son Allah, suna son manzon Allah, amma an ba su so din a hagungunce, a karkace, a baibai. Da haka duk rikicin da za su yi sai su yi ta rikici akan abin da ba shine hakikanin daidai ba. Yanzu a garin nan ne za a zuga mutane cewa wani makiyin manzon Allah ne, wani makiyin manzon Allah ne, ba dan kuma kawai dan baka ɗarika. A zuga jahilai su kai hari gidanka. So nawa aka hari gidan Alhaji Yusuf Abdullahi? So nawa aka jajjefi mutane? So nawa aka je aka ce shehuna su tashi sai gaban sarki Kano su ce sai an rufe masallaci, sai an daina karatun Qur'ani, sai an daina karatun hadisin manzon Allah. To waɗannan shehunan so nawa suka je suka yi ƙara fada mai martaba cewa a rufe coci kaza a Kano? So nawa suka kai ƙara cewa ga wani disco night ana raye-raye a je a rufe? So nawa suka kai ƙara cewa ga wani wuri ana goge ko ana bori a je a rufe? So nawa suka kai ƙara cewa ga wani wuri ana karuwanci? So nawa suka kai ƙara cewa ga wani wuri ana gidan sinima ana ɓata tarbiyyar yara? Wani shehi ne a garin nan gaba ɗaya kakaf tunda aka yi Kano zuwa yau wanda ya je kai ƙara ƙofar mai martaba sarkin Kano akan wannan?
Babu shi.
Wannan gajeren misali ne. Ba wanda ya taɓa yin rikici cewa ga gidan giya, ga arna a sabon gari suna coci, ga kaza ga, ba wanda ya taɓa yin rikici akan wannan. Ba mu taɓa ganin an zo wani abu da shi a Kano ba wani shehi ya wuce ya zakalkale ya ce gashi za a cuci mutanen Kano. Sai dai yara samari za a bari su yi jefe-jefe. Ko da Mr. Gwanki da ya zo aka yi jefe-jefe a Kano, aka yi fashe-fashe, aka yi menene, su waye suka yi? Wani shehi ne ya wuce gaba? Ko ɗaya, duk suna gidajensu. Sai an yi magana sai mu ne masoya sayyidina Rasulullahi. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ko mutum ya so mutum dan uwansa musulmi baya son shi dan komai sai don Allah. Abu na biyu kenan. Abu na uku, wa an yakraha an ya'uda fil kufri, yaki komawa cikin kafirci ba'da an anqazahu Allah minhu, bayan Allah ya tsamar da shi daga kafirci din, kama yakrahu an yuqzafa fin nar, kamar yadda yake kin a jefa shi cikin wuta. Alamar haka shine a gaina taka tsantsan wajen dukkan abin da zai ce da abin da zai aikata. Kar ya je ya aikata abin da zai jawo masa fushin Allah, kar ya je ya faɗi kalmar da za ta jawo masa fushin Allah. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. Mahallu shahid a cikin hadisin shine wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, shine ya dace da babin fadl hubbi fillah wal hasi alaihi. وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل الا ظله: إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة ربي، وشاب نشأ في عبادة الله عز وجل, ورجل قلبه معلق بالمساجد, ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه, ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله, ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه, ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Huraira, Allah shi kare yadda a gare shi. Anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, daga manzon Allah tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, sab'atun yuzilluhum Allah fi zillihi yawma la zilla illa zillu. Sab'atun, akwai mutum guda bakwai, yuzilluhum Allah fi zillihi, Allah zai musu inuwa cikin inuwarsa, yawma la zilla illa zillu, ranan da babu wata inuwa sai inuwarsa subhanahu wa ta'ala. Mutum guda bakwai Ubangiji ta'ala zai musu inuwa cikin inuwarsa a ranar da babu inuwa sai wannan inuwar tasa. To waɗansu sun yi ƙoƙarin tawilin abin da ake nufi da inuwa, wato shine ƙarfin mulkinsa. Allah zai musu inuwa da ƙarfin mulkinsa, da ƙudurarsa, da iradarsa, wanda wannan duk tawili ne. Babban abin da ya kamata ka ƙyale inuwa a yadda take. Waɗansu kuma sun fassara inuwa ɗin da cewa ita ce inuwar gidan aljanna, dan Allah ce wa nudkhiluhum dhillan zalila, za mu shigar da su inuwa wadda take madimanciya, wadda ba ta yankewa, wadda Allah ce ukuluha da'imun wa zilluha, wato abincin gidan aljanna dawwamamme ne, haka inuwa din cikin aljanna ba ta yashewa, ba ta yankewa, mai kakke inuwa ce, shine wa zillin mamdud. Waɗansu kuma suka ce wata inuwa ce a farfajiyar kiyama kafin a shiga aljanna. Ubangiji ta'ala zai musu inuwa cikin inuwarsa ranar da babu inuwa sai inuwarsa. A nan gurin inuwarsa da aka ce, wato an danganta inuwa zuwa gawa, zuwa ga Allah ta'ala. Akan ce inuwar Allah, akan ce ɗakin Allah, akan ce bawan Allah, akan ce rahamar Ubangiji ta'ala, akan ce jinkan Ubangiji, akan ce ƙudurar Ubangiji. Waɗannan al'amura da ake jingina ma Allah, in ka kalle su sun kasu kashi biyu. Kashi na farko, abubuwan da suke a ayanun qa'imatun bi zatiha, wato waɗansu ababai ne masu zati da suke tsaye da gangan jikinsu, kamar ɗakin Allah, Ka'aba kenan, kaga abu ne da ke tsaye da gindinsa. Kamar naqatullahi, fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha, kaga ita ma wata aba ce mai gangan jiki da take tsaye da gindinta. Ina fata an fahimta. Kamar a ce wane bawan Allah, kaga wani abu ne da ke tsaye da gindinsa. To amma ɓangare na biyu, ababen da ba wai a tsaye suke da gindinsu ba kamar waɗancan, su sai dai su zama a makale a jikin waninsu, kamar rahama, ido na ganin ta, hannu na taɓawa ya jita, irin yadda ido ke ganin Ka'aba ko ya taɓa hannu ya lalubi Ka'aba, irin yadda ido ke ganin taguwa ko ya taɓa hannu ya laluba ya taɓa ta, ko irin yadda ido ke ganin wani bawa cikin bayan Allah ko ya shafa hannu ya kama shi. Ai ido baya gani, hannu baya shafa rahama. Sifa ce ba ta tsayawa da gindinta, sai dai ta zanto mai sifa a makalkala a jikin waninta. Haka rahama, haka kudura, haka irada, ko ba haka ba? Rahamar Allah, iradan Allah, jinkan Ubangiji, kuduran Ubangiji, dukkan waɗannan laysat a ayanan qa'imatan bi zatiha, innama hiya awsafun tata'allaqu bi zati Allah subhanahu wa ta'ala. To ababai da ake jingina ma Allah iri biyu ne. Duk abin da yake a tsaye yake da gindinsa, to ya zama min babu idafati al-makhluq ila al-khaliq. Duk abin da yake ba a tsaye yake da gindinsa ba, to ya zama min babu idafati sifa ila al-mawsuf biha. Ku ɗauki wannan a matsayin ka'ida. Abin da duk yana tsaye da gindinsa, in aka jingina ma Allah shi, to an jingina halitta ne zuwa gawa mai halittar, an jingina halitta zuwa ga mai halitta, kamar Baitullahi, kamar naqatullahi, kamar Abdullahi, an jingina mai halitta ne zuwa ga mai ita. Amma duk abin da ba a tsaye yake da gindinsa ba, kamar rahama, kamar kudura, kamar irada, kamar so, kamar kaza, kamar kaza, a ce kuduran Ubangiji, ikon Ubangiji, rahamar Ubangiji, jinkan Ubangiji, to wannan ya zama an jingina sifa ne zuwa ga mai wanda yake sifantuwa da ita. Rahama sifa ce, Wanda ya siffanta da ita shine mai Allah madaukakin sarki. Kudura da aka ce kudratullahi sifa ce, a nan mai siffantuwa da ita shine wa? Allah madaukakin sarki. Kaga akwai idafatul makhluq ila khaliqihi, akwai idafatul sifa ila al-mawsuf biha. Kashi na farko din na ayanun qa'imatun bi zatiha, akwai a cikin su idafa ta tashrif, a jingina wa Allah abu dan ɗaukaka matsayin abun, sai a jingina ma Allah shi, ba wai dan shi kadai ba ne mallakar Allah, banda shi Allah na da komai da komai, lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha. Amma saboda me zaka jingina manzan Allah ga Ubangiji, ka nuna wato bawan Ubangiji dan ɗaukaka matsayin wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? In ba haka ba kowa daga cikin nan ba bayan Allah ba ne ba. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Amma sai Allah ce subhanallazi asra bi abdihi, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Abdihi, abdihi a nan gurin da kace kaga zama izafa ce ta tashrif dan ɗaukaka matsayin bawa din, sai ka nuna kamar ma wato shine bawan Allah din, kamar sauran suna ne, ga wanda ya fi su kamala a babin bauta shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan kun fahimta. Ashe a nan gurin zillullahi, sabatun yuzilluhum Allah fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Da aka ce zilluhu inuwarsa, shin danganta halitta ne zuwa ga mai ita ko danganta sifa ne zuwa ga mai ita? Na farko ko ne ko na biyu? Danganta halitta ne zuwa ga mai ita, wato inuwa ɗin nan wanda Allah ya halitta ta. Domin idan ka ce zillullahi sifa zuwa ga mai ita, ma'ana kamar ga Allah tsaye ga inuwarsa, irin yadda in ka tsaya a rana a ga inuwarka, haka ake nufi? To dan kar wani ya fassara hadisin a wannan matsayin, shi yasa ne mana wannan bayanin dan magana. Ina fatan kun fahimta. Dan wani ya iya zuwa ya ce inuwar wane, sai kawai kwakwalwar shi ta bashi kamar yadda muke ganin inuwar bishiya lokacin da rana ta fito da safe. Inuwar ka in ka tsaya da rana, inuwar ka in ka tsaya a jikin fitila, inuwar ka idan ka yi kaza, ma'ana inuwar Ubangiji. To ba wannan ake nufi ba. Inuwar da take halitta ce ta Ubangiji, Allah ya halitta ta, ba inuwa a matsayin sifa cikin sifofin Allah ta'ala ba. Ina fatan kun fahimta da ke. Eh, to wannan kuma sai su kawo hadisi kenan akai. Sab'atun yuzilluhum Allah yawma la zilla illa zillu. Mutum bakwai Ubangiji ta'ala zai musu inuwa ranan da babu inuwa sai inuwarsa. Waɗannan mutane guda bakwai su ne mai imamun adil, wato shugaba wanda yake mai adalci. Abinda ake nufi da shugaba mai adalci, ai sahibul wilayatul uzma, mutumin da aka bai mu shugabanci na gari duka, na ƙasa duka, kamar halifa cikin halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar sarki cikin sarakunan da suka biyo bayan halifofin manzon Allah, wanda kowane ɗaya daga cikin su ba wai sarki ne na Makka ko na Madina ba, sarki ne na dukkan duniyar musulmi. To shine ake nufi da Imam. Akan ce Imam, akan ce amir, akan ce amir kadai a shiru, akan ce amirul mu'minin. Ina fata mun fahimta. To dukkan wanda ya samu wannan matsayi kuma yake da adalci, shine sanya kowane irin abu inda ya dace, to wannan yana cikin inuwa ta Ubangiji ranar da babu inuwa sai inuwar Allah madaukakin sarki. Kuma zai shiga cikin wannan ma'ana dukkan wani wanda yake shugabantar mutane masu yawa ko kaɗan, waɗanda shugabancin waɗannan mutanen ke tattare da shi, akwai buƙatar ya yi adalci. In har ya kwatanta adalci ɗin irin yadda Allah da manzansa suka ce, to zai shiga cikin wannan falala na cewa Allah zai masa inuwa ranan da babu inuwa sai inuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatan kun fahimta. Na biyu, wa shabun nasha fi ibadati rabbi, fi ibadati Allah azza wa jal, da saurayi wanda ya tasa a wajen ibadar Allah madaukakin sarki. A nan gurin an keɓanci saurayi da ambato saboda kwanaki na samartaka kwanaki ne da galibi sha'awa take shagaltar da mai su, da jin kuruciya ke shagaltar da mai su, har ya kasa tsayawa wajen ibadar Ubangiji. A samu saurayi ɗan shekara 15, 16, 17 ko 20 Ko 20 da kaɗan, wato giyar samartaka bata bugar da shi ba, sannan sha'awa irin ta ƙuruciya da jin ƙuruciya bai shagaltar da shi wajen ayyukan sabo ba. A'a, ya tsaya ya yi faɗa da zuciyarsa, ya yi faɗa da shaiɗaninsa wajen aiwatar da ibada ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Dukkan saurayin da ya ci nasarar haka, to yana cikin mutane guda bakwai da za a yi musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Don galibi ba dukkan samari ba ne ba ke ƙetare sarari. Duk wanda aka duba kuruciyarsa zaka samu yayi kiriniya, yayi rashin kirki, yayi kaza, yayi kaza, illa man sha'a rabbuka, sai yan kaɗan wa qalilun ma. Amma duk wanda aka tuno samartakarsa, to zaka ga fayafayan da ke cikin wannan samartakar ba su da kyau sosai. To dukkan ku wanda ya ci nasara, samartakan nan, kuruciyan nan bata shagaltar da shi ba, ya tsaya da'a ga Allah sau da kafa, to yana cikin waɗannan mutane guda bakwai. Kaga wannan ai ba ƙaramin abu ba ne ba. Da haka kaga wannan ƙalubale ne ga samari, ƙalubale ne ga matasa. In ma da kana wasa yanzu, daga jin wannan hadisin sai ka yi mai, sai ka taka birki. In ma da kana wargi yanzu sai ka taka birki.
Amma mutum ya taka birki ya shiga ciki ko?
Insha Allah ta'ala, in ya taka birki ya karasa samartakar cikin bi ibadati rabbihi, ya shiga ciki bi iznihi ta'ala. Man taba taba Allahu alaihi. Eh, kamar shekara nawa? Ai an ce samartaka. Samartaka tana farawa kamar da su malamai suka ce daga lokacin balaga, shekara 15. Waye ce 18? 15 da shekarun balaga ran garbe da nassin hadisi. Ba wai sai an kai 18 wato wanda yake shekara 15 baligi ne. Hujja a nan gurin, ƙanana daga cikin sahabbai matasa sun zo lokacin da za a tafi yaƙin Uhud, su Abdullahi dan Umar, su Usama ibn Zaid da ire-iren su. Manzon Allah ya ce ku koma, ba za a tafi da ku ba, suna kuka lokacin suna yin shekara 14. Da shekara ta dagayo za a tafi Ghazwatul Ahzab, sun kai shekara 15, sai manzon Allah ya izini aka tafi da su. Wannan ya nuna ya mayar da su saboda me? Ba su balaga ba. Yanzu kuma da sai kai shekara 15 ya ba su izini saboda me? Sun balaga, sun isa su je jihadi da gwagwarmaya. Shi ne kaji kuma waɗansu abubuwa. Yauwa, to ko sai samartakar kuma ta kare zuwa yaushe? Zuwa san da ya aure? A ba zuwa san da ya aure. Waɗansu malamai suna ganin 30, 33, tun daga shekara 15 zuwa 30, 33, to lokacin an fi jin samartaka da gafin ƙuruciya. An fahimta ku? Waɗansu kuma suna ganin har sai sun kai an kai 40 ne. To abin da ya wuce 40 to kuma an fara zama manya kenan. Don saboda daga lokacin ne galibin annaba ba aka rinka musu wahayi bayan mutum ya kai shekaru. Na ce galibin annaba, ban ce duka ba, dan karo ne ce ga annabi haya an bashi, haka ce galibi. Lokacin sai kana fassara daidai, ba haka ba sai wani ya maka raddi kan abin da ku yi saɓani da shi ba. Kai ka ce galibin annaba, sai ya ce maka to ya zaka da annabi haya? Kaga bai fahimci ma maganar ka ba gaba, dan da ya fahimci galibi ya san a gefe ɗaya akwai me wani adadi wanda ba galibi ba, wanda ba su kai wannan shekarun ba. To don haka dai a gaskiya ba karamar gamdakatar ɗin Ubangiji ba ne ba a samu saurayi yayi yaƙi da shedan, yayi yaƙi da wato a zuciyarsa wajen biyar Allah da biyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mutum ba zai ci nasarar wannan ba sai lokacin da ya zaɓi abokanai na gari. Don galibin abokanai su suke rikita da mutum. Idan ka samu mutane masu shan barasa guda 10, to za ka samu kila guda takwas sun koya ne a wurin munanan abokanansu. Ɗaya ne ya yi karambani ya tusa kansa, ko biyu ne suka yi karambani suka tusa kansu da ƙarfi. Haka in ka samu mai zuƙa sigari mutum 10, to kila za ka samu guda bakwai ko takwas abokanansu ne suka koya musu. Haka in ka samu manyan mata, haka in ka samu mai aikin banza. Galibi mutum na koya ne wajen abokanansa ɓata gari. To kaga a nan gurin sai mutum ya ƙoƙarin kaucewa ɓata garin abokanai. Kila yanke musu gaba ɗaya ba kai ba su zai maka wahala, dan su ne abokananka a makaranta, su ne abokananka a wajen aiki. To amma dai kai iyakacin ƙoƙarin ka ya zanto haɗuwar ku takaitacciya ce a ɗakin karatu, da idan an fito break kafin a koma a ɗakin karatu, idan an fito daga wannan lakca kafin a koma wata lakca din, shine lokacin haɗuwar ku. Amma a ganku lokacin kartar dare, a ganku lokacin wasan sunoka, a ganku lokacin kaza, samari suna da ababai da dama da ke ɗauke musu hankali, shedan ya ja su ya nesantar da su daga tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda sai saurayi yayi da gaske kafin ya iya ƙetare wannan siratin. Kuma kullum shi saurayi a tunaninsa bayan zai mutu ba. Shi yanzu saurayi ne, da haka yana amfani da lokacinsa ne kafin lokacin ya wuce. Yana ganin ya kamata ya more kafin ya tsufa, kamar an ba shi labarin zai tsufa kafin ya mutu. Mutuwa ta ɗauki wanda ya ciki ba wanda yake ciki ba a haife shi ba, ta ɗauki jariri kafin ranar suna, ta ɗauki ɗan shekara 5, ta ɗauki ɗan wata 5. Kai kuma yanzu kana ɗan shekara 15 ko shekara 17, sai ka ɗauka ba za a ɗauke ka ba sai ka wuce 40. Da haka bari ka more a yanzu, sai nan gaba ka tuba. Waye baka lokaci? Waye baka labarin za a baka lokacin tuba? To wannan ita ce wato mummunar shawara da shaidan ke baiwa samari, sai wanda ya yaki da shaidan. Allah ba mu nasara, mu fi ƙarfin shaidanin mu, mu fi ƙarfin kuma zukatan mu. Na biyu kenan. Na uku, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciyarsa na rataye a masallaci. Wato kamar yadda fitila ke rataye a masallaci, wato aka kwatanta zuciyar wannan bawan Allah tana ɗamfare da masallaci. Abin nufi, lokacin da duk ya aiwatar da wata ibada ya fita, zuciyarsa na rataye da masallacin, yana ƙoƙarin tuna lokacin ibada ta gaba. In yayi sallan asubahi cikin jam'i, yana ƙoƙarin azhar ma ta yi masa cikin jam'i. Ko da masallatan da yayi sallar azhar da la'asar din ko azhar da asuba sun sha bamban da juna, masallaci aka ce, ba lalle ba ne ya zanto masallaci ɗaya ne kada zunta. Almuhim, ƙoƙarin aiwatar da ibada din a cikin kowane ɗaki cikin ɗakunan Allah. In ya rabu da wannan darasi, ƙoƙari yake wani lokacin darasi din ya sake zuwa. In ya rabu da wannan aikin alkhairi a yanzu ya ƙare, ƙoƙari yake wani lokaci na aikin alkhairi din ya ƙara zuwa. In ya gama wannan itikafi, fata yake lokaci na gaba ya zo ya sake shiga itikafi. Haka kowace irin ibada da mutum yayi. To wannan shine rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, zuciyarsa na rataye da masallaci kenan. Na huɗu, wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, da mutum biyu da suka so juna dan Allah, ba dan wani amfani na duniya da suke wa junansu ba, ba dan wata kyauta da suka yi wa junansu ba. Kana son sa, yana son ka don Allah. Kai kana son shi dan ƙoƙarin shi da tsaya ma gaskiya, da son adalci, da son Allah, da son manzon Allah, da son ayyuka na alkhairi. Shi ma yana son ka din saboda wannan. Sun aiwatar da wata ibada, sun rabu akan san Allah. Yayin da suka rabu, wannan ya tafi wata ibadar da zai, wancan ma ya tafi wata ibadar da zai, ayyukan su ya sha bambam. Wancan ya tafi aiki, wancan ya tafi gona, wancan ya tafi makaranta, wancan ya tafi wa'azi, wancan ya tafi wani aikin alkhairi, wannan ya tafi wani aikin alkhairi. An jima wani aikin alkhairi ya haɗa su, in sun rabu ma kuma sun raba aiki ne, wannan ya tafi can, wannan ya tafi can gurin. Dan kila ba lallai ba ne dukkan mutane su yi tarayya kan aiki iri ɗaya. Ina fata mu fahimta. Haka waɗansu malamai suka fassara hadisin, waɗansu kuma suka fassara shi da cewa ijtama'a alaihi, ana nufin sun haɗu akan hakan a rayuwarsa ta duniya, wa tafarraqa alaihi, kuma sun rabu akan haka ta hanyar mutuwa. Har suka mutu, mutuwa ta zo musu suna dai kan aikin alkhairi. Tsawon rayuwar an yi ta dan Allah, haka har mutuwa ta zo kuma ba a rabu da juna ba, ana tare dan wa? Dan Allah. Shine ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. An gane ku? Waɗansu kuma suka ce lafazan guda biyu kawai abin da suke nunawa al-mubalaga fil istimrariyya, wato kawai zarcewar su kan da'ar Allah ake son a ba da bayani. Sai aka ga wani lafazi za a yi amfani da su kawai, sai manzon Allah tunda ya fi kowa iya magana cikin mutane sai ce ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi, ma'ana gaba ɗaya lokacin su dan Allah suke alaka su da juna. An gane ku? Na biyar, wa rajulun da'atuhum ra'atun zatu mansibin wa jamal fa qala inni akhafu Allah. Da mutumin da mace ma'abuciyar kyau da matsayi ta kiraye shi dan ya aikata fasikanci da ita, wurin da in yana so zai yi, amma sai ce da ita inni akhafu Allah, ni kai ina jin tsoron Allah, ba zan yi ba. Sai aka ambaci mace da wannan siffofi guda biyu. Siffa ta farko al-mansib, matsayi. Siffa ta biyu al-jamal, kyau. Kowane ɗaya daga cikin siffofin nan guda biyu abu ne da ke sa ɗa namiji ya kwaɗaitu game da matar da take da wannan siffa. Wata ko ba ta da kyau, in tana da matsayi, a ce ƴar babban gida ce, ko shahararriya ce, ko mai matakin ilimi iri kaza ce, ko kaza ce, wannan matsayin kaɗai ya isa ya sa wani ɗa namiji ya kwaɗaitu game da ita, ko da ba ta da kyau. To wata kuma kyau, Ko da ba 'yar kowa ba ce ba, matuƙar kyakkyawa ce, wannan abu ne da ke sa ɗa namiji ya kwaɗaitu game da ita. To balantana kuma sai ta haɗa guda biyu, ga matsayin ga kyan, kuma ta kirayi mutum ita da kanta, ba ma shi ne ya je yin yunkuri ba. Don galibi za a ga mace idan tana da matsayi za ta yi maka kwarjini, ko da mutum na son ya yi wani abu na fasikanci zai ji tsoron ya buɗe ƙofar shi ya fara yi mata magana. Haka in tana da kyau za ta yi masa kwarjini. To balantana ta haɗa guda biyan, ga kyau ga matsayi, ka kwarjini bayan kwarjini kenan. To dan ta kwantar maka da hankali zai kasance ita ce ta neme ka. Kaga nan gurin wato duk abin da mutum ke jin tsoro ta rusa su gefe guda kenan. To amma sai rage sauran tsoron Ubangiji, sai ya fuskance ta da cewa inni akhafu Allah, ni dai ina tsoron Allah, dan haka ba zan yi ba. Dan haka wanda ya nisanci mummuna ladansa baya da yawa sama da wanda ya nisanci kyakkyawa. Dan mummuna dama zuciya bata fiye santa ba. Duk mutumin da ya rabu da mace dan ya rabu da mace bai fasikanci da ita ba dan munin ta, wani lada za a baka shi? Ba na tsammanin akwai cikakken lada. Dan dama ɗabi'ance zuciya ba ta son mummuna. Ba a iya gane don Allah ne tsantsa sai ya kasance ga shi dama kyakkyawa ce, ko Allah kalli ana kwaɗayi game da ita, amma sai ka nisance ta don Allah. To wanda duk ya samu irin wannan hali to ya dace da zai shiga cikin waɗannan mutane guda bakwai da za a yi musu inuwa da inuwar Allah. Eh? Zatu mansibin wa jamal. Zatu mansibin wa jamal. Ai shine nake maimaita muku zatu mansibin wa jamal. Shine asalin ruwayan, ko da kun koma cikin Bukhari haka za ku. Domin da aka ce zatu husnin wa jamal ya zama maimai kenan, abu ɗaya ne. Al-husn shine al-jamal, al-jamal shine al-husn. Kun gane ku? Na shida, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yamin. Da mutumin da ya bayar da sadaka sai ya ɓoye ta har ya zanto hagun ɗinsa ba ta san abin da damansa ta bayar ba. Wato a nan gurin kaiwa mubalaga ne wajen ikhlasinsa, yayi abin dan Allah baya buƙatar mutane su sani. Ya ɓoye abin baya son kowa ya sani, dan abin da dama za ta bayar a ce hagu ba ta sani ba, to ina ga wani mutum kuma a ce ya sani, ai ba zai yi wani ya sani ba kenan. Duk mutumin da ya yi irin wannan sadaka to shi ma yana ɗaya daga cikin mutane da za a yi musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah ta'ala. To a nan gurin wata irin sadaka ake nufi, sadaka ta wajibi ko sadaka ta nafila? Domin akwai bambanci tsakanin sadaka ta wajibi da sadaka ta nafila dangane da ra'ayoyin malamai. Akwai batun cewa idan sadaka ta wajibi ce to yin ta a fili shi yafi, saboda hikimomi guda biyu alal akalli. Hikima ta farko, ka korewa kanka tuhuma, kar wani ya ɗauka cewa baka yin zakka, gashi ka yi. Don idan baka yi haka ba kila za a ɗauka baka yin zakka, sai ka sa wani ya mona na zato game da kai, ya je ya saba wa Allah cikin lamarinka. Hikima ta biyu, ka koya wa masu arziki irinka, masu matsayi irinka, su gane cewa fa idan ana da dukiya haƙƙin Allah fitar da shi ake, dan gashi wani ma ya fitar. To sai ka sa musu kishin bari mu ma mu yi gasa da shi sai su fitar. To shine hikimar idan ta wajibi ce a bayyana. Amma ta nafila tunda babu wannan cewa a tuhumce ka dan baka yi sadakar nafila ba, tunda babu batun cewa za ka koya wani, sai suka ce wannan ka koye ta shi. Nassin Qur'ani da Allah ce in tubudu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Yace in kun bayyana da sadaka to madalla da haka, amma inda za ku ɓoye ta ku baiwa al-fuqara to shi yafi dacewa da ku, kuma shi yafi alkhairi a wurin Allah, kuma Allah zai kankare muku kurakuran ku. To kaga nan sai Allah ya ce in tubdu sadaqat, wanda a siyakin wannan ana magana ne akan siyakin sadaka ta wajibi, domin zancen ya faro daga faɗin Allah ta'ala ya ayyuhallazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. الشيطان يعيدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعيدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة Faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allaha ya'lamu wa ma lizalimin min ansar. In tubdu sadaqati fa ni'ma. Kaga jerin zakka ne ake magana, sai Allah ce in kun bayyana. Da haka ne idan mutum ya bayyana bai laifi ba, in ya koyi bai laifi ba, in ya bayyana da manufar ya baiwa koyi ko in yana jin za a yi tuhuma, to wannan yana da kyau ya mutum ya kaucewa kansa inda za a tuhumce shi ko ya korewa kansa wata sifa da a iya tuhumarsa da ita ga wanda ya jahilci halinsa. Don wannan ne manufar, ba don wai a yaba masa ko kuma don rashin ikhlasi ba. Ina fatan kun fahimta. Na bakwai, wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu, da mutumin da ya ambaci Allah khaliyan, wato ya a keɓance, fa fadat aynahu, sai idanunsu suka fitar da hawaye. To waɗansu sun fassara khaliyan ai khaliyan min al-iltifati ila ghairillah, ya ambaci Allah a keɓance tsakanin shi da Allah, bai waiwaya dama ko hauni yana neman yabon wani ba, dan Allah yayi, suka ce ko da cikin mutane ne. Amma galibi khaliyan tana nufin a inda babu kowa sai shi, dan ya fi nuna ikhlasin mutum. Don zikiri a cikin jama'a da wuya ikhlasin mutum ya bayyana sama da ce zikiri a wurin da babu kowa, shine aka fi sa ran ikhlasi a ciki. To waɗannan duk suna cikin mutane guda bakwai da za a yi musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah ta'ala. To kaga a nan gurin waɗanda suke da shugabanci su ne ajin farko idan sun kwatanta adalci. To kuma shi yasa shugabanci ke da haɗari, wanda da wuya ka ga mutum ya kwatanta adalci in ba gam daga tardan Ubangiji ba. Har ma dai a Najeriya kam yanzu shugaba mai adalci a Najeriya ai yana da wahala. In ban da suwa na da suwa na to kuma sai suwa. Ba su ke ba sun kare. To kaga ai abu ne mai wahala ƙwarai da gaske. Wallahi shugaba mai adalci ɗin nan ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Sahabi cikin sahabban manzon Allah, manzon Allah yake cewa da shi, kar ka nemi shugabanci, ina ganin kai kana da rauni. In sahabi an ce masa na da rauni, a yaya yanzu mutanen mutum kenan. To kuma abin da yake kawo wa shugabanni suke samun kansu cikin matsalolin da suke ciki ya danganci suwa suke kewaye da su. Dan a Hausance mun ce ba a mugun sarki sai mugun mafari. Don waɗanda suke kewaye da shugabanni a galibi tun daga kwamishinoni da masu ba da shawara da suke kewaye da gwamna a jiharsa, da dukkan wani amini makusanci ko wani famanin sakatare wanda yake dan fada dan gaban goshi, da wuya fa ya iya fitowa fili ya faɗa wa gwamnati gaskiya. Dukkan kwamishinoni, dukkan famanin sakatarori, dukkan masu ba da shawara za ka samu yan amshin shata ne. In ka ga mutum ya faɗo ta shawara, fakar numfashin gwamna ya yi, yi ga mai gwamna yake so sai ya gina shi akai, ko da abin mummuna ne bayan kyau. A mutumin da gwamna ba zai shawarce ku ba ya barna, kuma aikin ku ne ku shiga rediyo ku kare shi. A madadin in ya barna ku je ku ne ku ne sai hante shi, shi ne shiga ya gyara kayansa, ya ce jama'a dukkan ɗan adam tara yake bai cika goma ba, abu kaza kan na ya kuskure, ko taya nu addu'a Ubangiji ya yafe mu. Idan yayi haka martabarsa za ta karu ne ko rushewa za ta yi? Karuwa za ta yi. Kuma ƙofa a buɗe take, duk wanda ya ga wani abin da ake ba daidai ba ya rubuto, ko ta hanyar ofis kaza, ko ta hanyar ofis kaza, ko ga nambar waya a duk rana kaza daga ƙarfe kaza zuwa kaza, ni da kaina zan rinka ansa waya dan in ji koke-koken jama'a dangane da abin da aka yi ba daidai ba, wanda ne ni da kaina ko kwamishinan ma'aikata kaza yayi. Idan gwamna ya wannan, martaba da mutunci da kima zai samu ko kuma rushewa zai yi? Martaba da kima da mutunci zai kara, musamman in shawara da za a bashi zai aiki da ita. Amma wani gwamna ne ya kafa mai ba da shawara wai dan ya faɗa masa abin da ya dace ba abin da shi gwamna yake so ba? Galibi za ka duba wane ne nawa wane, wane ne wanda yake dole dole, wanda dama shi dan amshin shata ne. Wai fa ko mukami za a ba ta a kan ku ba wane, ai ba zai sarrafa ba. To kaga irin wanda ya kamata a ba mukami kenan, wanda ba zai sarrafu ba. To amma irin su ne kuma yau ba a so da mukami, kar ku ba shi, ba zai sarrafu ba. Wani fa a to dama irin wannan yan amshin shata ne, dole yake da kuma wanda kawai shi abin da yake kallo albashinsa, yar kwangilarsa, menene, ba abin da ya dame shi, jama'a ko su mutu su rai, ba ruwan shi da wannan. To ya za a samu shugabanci mana gaske? Ya za a samu shugaba mai adalci a cikin irin wannan yanayi?
Haka hadarin da muke ciki yanzu, ba mu da alƙibla a suka shugabanci.
Ga malam, ko da arni ne, idan dai ba aka ba shi mukami.
Arne duk adalcinsa babu shi ba aljanna, saboda shi arne. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk wanda ya mutu yana kafiri, babu shi babu aljanna, duk adalcinsa, sai dai a yi sakamakon a nan duniya, amma ba a lahira ba. A duniya zai ga tasirin wannan adalcin da yake, zai samu wani ɓangare na rufin asiri a nuna wa mutane adalci na da kyau ko da a duniya. Amma in mummuni ne, ya samu matsayi a nan duniya, kuma Ubangiji ya ba shi matsayi a lahira. Amma kafiri ko sai dai a nan a ba shi tukuncin a nan, tunda a lahira ba ya da rabo. Ina ga daga fahimta.
Wani abin nufi, ina nufin wai idan shi mutum ne ya tsaya baya ba irin wanda ba a sarrafa su. Sai musulmi ka ɗauko shi kawo shi kusa da kai, amma shi ya tsaya baya son irin wannan sarrafawa ko a cikin.
Duk aiki da zaka bai wa wani, farkon abin da ake buƙata a ga cancanta zai iya aikin ko zai iya ba. Sannan kai ne sahibul wilaya din al'umma, kai kake iya nadawa ka cire lokacin da ka dama. Sai ka ɗauko shi ba dan ka ba shi daɗin mukami ya ɗanɗana ya ji ba, sai dan yi maka aikin da baka da mai yin sa, ka kawo shi wajen, baka yi laifi ba ko da arne ne. Amma laifin shi ne ga musulmi da yawa za su iya aikin, ka kawo arne. Laifin shi ne ka ba shi dan ka ɗanɗana masa mukami. Laifin shi ne ka ba shi dan kana neman ƙuri'ar ƴan uwansa arna. Wannan shi ne abin da ke kuskure. Ka fahimta da kyau? Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: inna Allah ta'ala yaqulu yawm al-qiyamah: ayna al-mutahabbuna bi jalali? Al-yawma uzilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. An karɓo daga sahabin da ya gabata a baya, shine Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: inna Allah ta'ala yaqulu yawm al-qiyama, Allah madaukakin sarki zai faɗa a ranar tashin kiyama: ainal mutahabbuna bi jalali? Ina waɗanda suke son juna saboda ni, dan buwaya ta, dan girma na? Al yawma udhilluhum fi dhilli, a yau zan musu inuwa cikin inuwata, yawma la dhilla illa dhilli, ranan da babu inuwa sai inuwata. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daga dai Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: wallazi nafsi biyadihi la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu, awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Afshu salama bainakum. Rawahu Muslim. Manzon Allah ya ce na rantse da wanda rai ke hannunsa. A cikin wannan akwai halaccin yin rantsuwa ko da ba a ce rantse ba, tunda ba wanda ya nuna manzon Allah cewa rantse, amma dan ya ƙarfafa zancensa sai ya buɗe shi da rantsuwa. Na rantse da wanda raina ke hannunsa, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani. Wala tu'minu hatta tahabbu, ba za ku zama masu imani cikakke ba har sai kun so juna. Awala adullukum idza shay'in ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Shin ba zan nuna muku wani abu ba wanda in kun aikata shi za ku kaunaci junanku? Kamar sahabbai sun ce eh. Sai manzo Allah ce: afshu salama bainakum, ku daidaita sallama a tsakaninku. In ka ga wannan ce assalamu alaikum, wannan ya ga wannan ya ce assalamu alaikum. Sahabbai sun kasance ko da yanzu suka rabu, bishiya ta raba su da juna, wannan ya biyo ta bayan wancan, wannan ya biyo ta bayan wancan, ta nan bayan ta daga nan gefen wancan, ta can gefen ɗaya, zai ce sai assalamu alaikum. Ka'idar sallama ta ku rinka daidaita sallama tsakanin ku da juna. Ko hadar dan uwanka kana ƙoƙarin ka riga shi, yana ƙoƙarin ya riga ka, tunda aikin alkhairi. Allah ko ya nuna ai gaggawar aikin alkhairi. Idan kuma ya maka, kana ƙoƙarin ka ansa masa. Ya da sallama tsakanin nesa ku so juna. San juna kuma shine alamar kuna cikakken imani. Cikakken imani kuma shine mabudin ku na shiga aljanna. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra. Daga Abu Hurairah ya ce manzon Allah ya ce wani mutum ya ziyarci wani dan uwansa da ke wani gari daban, fa arsadallahu lahu ala madrajatihi malakan, sai Allah ya turo masa da mala'ika akan turbarsa ta tafiya. Wa zakara al-hadith ila qawlihi Ya ambaci hadisin har zuwa faɗin manzon Allah, inna Allah qad ahabbaka kama ahabbtahu fihi. Ubangiji ya kaunace ka kamar yadda ka kaunaci dan uwanka cikin lamarin Allah din. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito shi, wa qad sabaqa bil babi qablahu. Wannan hadisi ya wuce a babin da yake kafin wannan. Wa anil Bara ibn Azib radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Daga Bara ibn Azib, Allah ya kare da a gare shi, ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu qala fil ansari, manzon Allah ya faɗa dangane da sahabbai yan Madina, ya ce mai la yuhibbuhum illa mu'min wa la yubghiduhum illa munafiq. Ba wanda zai so sahabban Madina sai mummuni, ba wanda zai ki su sai munafiki. Kaga nasi ne wannan cewa duk mai kin sahabbai menene shi? Munafiki, musamman sahabban Madina. Man ahabbahum ahabbahu Allah wa man abghadahum abghadahu Allah. Duk wanda ya so su, Allah zai so shi, duk wanda ya ki su, Allah zai ki shi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa an Mu'adh radiyallahu anhu. Dan me muke son sahabbai? Dan garin mu ɗaya, dan kabilan mu ɗaya, dan yaran mu ɗaya, dan me? Mutanen da bambancin mu da su ta fuskar zamani shekara sama da 1000 da tsayin riƙa. To kaga ai babu wani abin da zai sa mu kaunace su in ba dan Allah ba. To gashi ko wannan ƙaunar ta su dan Allah za ta jawo kai ma Allah ya kaunace ka. Kaga duk wannan ya dace da babin ƙauna don Allah. Wato kenan shi wanda kake ƙauna dan Allah, ko ya sani ko baka sani ba, kana da lada. Ko garin ku ɗaya ko ba garin ku ɗaya ba. Kawai kana zaune a nan gurin, sai ka wajen shahararren malami a wata duniya ta musulunci mai ƙoƙari da jihadin yaɗa kalmar Allah. Bai san ka baka san shi ba, kila har ka mutu ba za ka gamu da shi ba, sai ka ji kana ƙaunar shi don Allah, kana da lada akan wannan. Sai ka wajen wani shahararren mai mulki mai kwatanta adalci, sai ka ji wani ɗan kishin musulunci, sai ka ji wani mai taimaka ma addinin musulunci, ko da dukiya ko da mukami ko da matsayi ko da ilimi ko da meye, sai ka ji kana ƙaunar shi, ko ya sani ko bai sani ba, kana da lada a wurin Allah. Babban hujja gashi mun so sahabbai ba su sani ba, ko muna da lada. Mu'adh ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi yana cewa qala Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki ya ce almutahabbuna fi jalali, waɗanda suke son juna saboda buwayata da bunƙasa ta, lahum manabiru min nur, suna da waɗansu tuddai mimbari mimbari na haske, yaghbituhum an-nabiyyuna wash-shuhada, annabawa da shahidai za su rinka fatan samun abin da wannan mutane suka samu. Manabir jam'i na mimbar, mimbar shine dukkan wani abu na tudu mai tudu haka, wanda in ka hausa za ka kera sauran mutane. Shi yasa mimbarin da liman ke hawa ya huɗu juma'a ake kira shi da suna mimbari. Manabir tuddai na haske, saboda suna ƙaunar Allah, Allah zai bambance su da wannan matsayin ta yadda annabawa da shahidai za su rinka fatan su ma su samu wannan. Shi ne aka ce yanzu wannan hadisi ne ke nuna ba waɗancan sun fi annabawa da shahidai matsayi ko alama, ba wai dan sun kai annabawa ba, ballantana ma ce sun fi su matsayi. Saboda zaka ga wani lokaci mai babban matsayi ya ga wani abu ƙasar darajarsa a wurin wani kuma yana sha'awa. Babu mamaki ka je ganin wani shugaba wanda ya fi ka matsayi cikin jama'a, ya fi ka dukiya, amma ya ga wani abu, takalminka, agogonka, zanna bukar ɗin da ke kanka, wani abin da ke tattare da kai, ka ga yana mai yana sha'awar wannan abu, dan ya fi, dan ka fi shi matsayi, ba dan wannan ba. Ma'ana duk da matsayin da sahabbai suke da shi, a annabawa suke da shi da shahidai, wato za su ga wani abu da masu son juna saboda Allah suke da shi wanda har zai kai su yi sha'awar wannan abu, ba dan su ba su da shi ba. Wani lokacin aka ce tuwon kwalama daɗi gare shi, ba wai dan babu a gidanku ba, mai wani gidanku ma ya fi mai ya fi daɗi, amma haka ɗabi'ar dan adam take. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, qul mun ke da mu to na shi. Wannan hadisi da muka karanta yanzu rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa an Abi Idris al-Khawlani rahimahullah, an karɓo daga Abu Idris al-Khawlani, yana daga cikin manyan tabi'ai. Qala ya ce dakhaltu masjid Dimashq, na shiga masallacin Damascus a ƙasar Syria kenan a yau.
Fa idza fatan barraqu sanaya, sai ga wani saurayi mai kyakkyawar fuska ko kuma mai kyan wushiriya, wushiriyarsa na kyalli. Wa idan nasu ma'ahu, sai ga mutane na tare da shi sun kewaye shi. Fa idza ikhtalafu fi shay'in, in sun yi saɓani kan wani abu, asnaduhu ilayhi, sai a ce a tambaye shi dan ya raba gardama. Wani saurayi kyakkyawa, ga mutane na tare da shi, yayin da duk suka yi saɓani sai a ce a tambaye shi, shine mai raba gardama. Wa sadaru an ra'ayihi, sai kuma ƙarshe su ɗauki ra'ayinsa a matsayin shine hujja. Sabanin ya wuce. Fa sa'altu anhu, Abu Idris al-Khawlani sai na tambaya, wannan fa wane ne? Faqila, sai aka ce haza Mu'az ibn Jabal radiyallahu anhu. Mu'az ibn Jabal sai daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ake kyakkyawan mutum. Falamma kana min al-ghadi, yayin da washe gari ta zo, gari ya kuma wayewa, hajjartu, sai na tafi da wuri. Fa wajadtuhu qad sabaqani bit tahjiri, sai na ya ce ya riga ni zuwa da wuri. Wanda so nake in je ma ya zo a gaban ido na, sai gashi ya riga ni zuwa. Ashe masu falala a cikin mutane sun fi sauran mutanen ma gaggawar aikin alkhairi. Ina fata an fahimta, masu falala cikin mutane, amma a yanzu yau mu abuwa cikin ba haka ba ne ba. Sai ga wani lokaci alamar mutum mai falala ne ko sallar nabi ba yanzu. Sallan falala ce, balla tana magana itikafi, balla tana magana kiyamul layli. Ba wani sahi da ake zikiri a ƙofar gidansu za ka ga cikin zikiri. Yana gida yana bacci, shi ya riga ya gama yayi usuli. Kuma dan mutum usuli ba ne kuke. Ma'azan ba haka ba ne ba, ku ne yanzu cikin gari sosai sosai. Mahajubai ne wanda suke ko wato Allah musta'an. Fa wajadtuhu qad sabaqani bit tahjiri wa wajadtuhu yusalli, bayan ma ya riga ni zuwa sai na ga kuma yana yin sallah. Allahu akbar. Kaji sahabi ne. Tun yana da rai ya samu lambar girma daga bakin manzon Allah. Dan manzon Allah ya tura shi ƙasar Yaman ya zama jakadansa a wurin. Duk wanda manzon Allah ya tura a madadin kansa ba ƙaramin mutum ba ne ba. Abin da manzon Allah zai je ya faɗi kalmar shahada, ya faɗi sallah, ya faɗi zakka a madadin ya je sai ce Mu'azu tafi. Kuma da kansa manzon Allah faɗa cikin hadisin Bukhari ya ce ku karɓi hadisi, ku karɓi, ku koyi Qur'ani daga wajen mutum huɗu, kuzul Qur'ana min arba'a. Na farko Salim Maula Abi Huzaifa, na biyu Abdullah ibn Mas'ud, na uku Ubay ibn Ka'ab, na huɗu Mu'az ibn Jabal. Haka ya jeranta su cikin hadisin Bukhari. In dai Qur'ani ake so a koya, a koya a wurin. Gashi kuma an tura su ƙasar Yaman. Innaka ta'ti qauman min ahli al-kitab falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Duk da wannan matsayin gashi annabin ya bar duniya, amma ana jijjigi a je masallaci, ana so a je kan kari, in an je kuma a shigalta da ibada kafin ɗaliban ilimi su, kafin masu tambaya ko masu fatawa su. Kaga ai ba ƙaramin abu ba ne ba. Fantazartuhu hatta qada salatahu, sai na jira shi har ya gama sallarsa. A ce mai neman ilimin in je wurin malamin sa gaggawa yake ko jira yake? Amma wani yanzu idan ya zo wajen ka fatawa ke so ya so sai ka saurare shi yanzu kuma ka tafi. Ya yi tafiyar sa, idan ya so kai kai hasara, ya yi maka tsayar bai saurare ka ba. Thumma ji'tu min qibali wajhihi, sai na zo ta gabansa na kewayo ba ta bayansa ba, kaga ladabi kenan. Dan malamin ka yana kallon gabas, kai kuma ka tsaya daga yammacin sa kana masa magana, ma'ana shine zai juyo amma da kai ka juyo ta gabansa. Ina fatan duk muna ɗaukan wannan a matsayin darasi. Fa sallamtu alaihi, ne masa sallama, kaga ya ƙoƙarin ya fara yi wa malamin sa sallama dan girmamawa. Thumma qultu, sannan nace da shi, wallahi inni la uhibbuka lillahi. Yace wallahi ina ƙaunar ka dan Allah. Mahallu shahid a nan gurin, idan kana son mutum dan Allah ka yi mai ka faɗa masa. Gashi wannan Abu Idris al-Khawlani ya je ya ce da Mu'adh bin Jabal, wallahi ina ƙaunar ka dan Allah. Fa qala, sai Mu'adh ya ce, Allah Allah da gaske ne? Kala ya ce Allah. Fa qala, ya sake ce Allah Allah da gaske ne kana ƙaunar ka dan Allah? Wato abin ya masa daɗi. Dan wa zaka ce kana son shi kuma ya tsane ka inda yana da mutunci. Fa qultu Allah, ya ce eh. Fa akhadhani bi habwati ridai, Sai ya kama ni ta gefen rida'i, rida tufafin da ake tsorawa, mayafin da ake sagalawa akan kafa. Fajabazani ilayhi, sai ya jawo ni zuwa gare shi. Fa qala, ya ce abshir, ina maka bishara, ina maka bishara. Wato ya jawo shi don ya kusantar da shi. Ka san yana da daɗi ka ja mutum haka, wato kamar ka keɓance shi da wani abu kenan. Ina maka bishara. Fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah yana cewa, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wajabat mahabbati, soyayya ta ta tabbata, shine wajabat ay sabatat wastaqarrat, ta tabbata, ta lizinci, lil mutahabbina fiya, ga masu son juna saboda ni, wal mutajalisina fiya, da masu zama a majalisi da juna saboda ni, su tunatar da juna ni, su tattauna akan hukunce hukunce na, wal mutazawirina fiya, da masu ziyartar juna saboda ni, ka ziyarce ni in ziyarce ka don Allah, wal mutabadilina fiya, da masu yi wa juna kyauta, kyautar kuɗi, kyautar mutunci, kyautar abin nan, wato kai ka bani ni in baka, sawan abun bayar wannan kuɗi ne, tufafi ne, sawa'un kalma ce ta nasiha, dan albazal duk ya shafi wannan gaba ɗaya. Hadisun sahihun rawahu Malik fil Muwatta, rawahu Malik fil Muwatta bi isnad sahih. Hadisi ne sahih. Qawluhu hajjartu ay bakkartu, na je da wuri, huwa bi tashdid al jim. Qawluhu Allah, fa qultu Allah, al-awwal bi hamzatin mamdudatin lil istifhami, na farko Allah akwai alhamza wadda ake janta dan alamar tambaya, wasani bila maddin, nabiyin Allah tabbatarwa ne babu maddi kenan. Wai so nake in karasa wannan babin ko da abu ne. An Abi Karimata al-Miqdad ibn Ma'adi Yakrib radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah ya ce, idza ahabba ar-rajulu akahu falyukhbirhu annahu yuhibbuhu. Idan mutum yana ƙaunar dan uwansa ya ba shi labarin yana son shi. Kaga wannan umarni ne daga bakin manzon Allah. Idan mutum yana ƙaunar dan uwansa ya ba shi labarin cewa yana ƙaunar sa. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan, tabbat hadith ne karbabbe. Wa Mu'adh radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam akhadha bi yadihi. Mu'adh ya ce manzon Allah ya kama hannunsa, wa qala, ya ce ya Mu'adh, wallahi inni la uhibbuka. Wannan kalma da daɗi take a ce manzon Allah ya faɗa maka ita. Wallahi inni la uhibbuka, wallahi ni ina kaunarka. Thumma usika ya Mu'az, sannan kai Mu'az ina maka wasiki. Dan kaida wanda kake ƙauna sai kai masa wasiki. La tada'anna fi duburi kulli salatin taqul, kada ka ƙyale ƙarshen kowace sallah ka tabbatar lalle ka ce Allahumma a'inni ala zikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Fi duburi kulli salatin, bayan an yi sallama, wannan na cikin zikirai da ake yi. Waɗansu malaman suka ce kafin sallama ake yin sa. Akwai tattaunawa da Ibn Taymiyyah akan wannan matsala, amma dai galibi suka ce bayan an yi sallama yana cikin zikirai. Allahumma inni ala zikrik, ya Allah ka taimake ni akan yawan zikirinka, ambatanka, wa shukrik, da godiya gare ka, godiya da gabbai, godiya da zuciya, godiya da harshe, godiya da komai da zuci, wa husni ibadati, da kyautata ibada gare ka. Ka roki Allah ya arzuta ka, wannan ai ba ƙaramin abu ba ne ba. Hadisun sahihun rawahu Abu Dawud wa Nasa'i bi isnadin sahihin. Wa an Anas radiyallahu anhu anna rajulan kana inda an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya kasance a wurin manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi, in ji Anas, fa marra bihi rajulun, sai wani mutum ya zo ya wuce, fa qala ya rasulullah, ya ce ya manzon Allah, inni la uhibbu hadha, wallahi ina son wannan mutumin da yake tare da kai. Fa qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sai ya ce da shi, a'lamtahu, in ka sanar da shi? Qala la, ya ce wallahi ban sanar da shi ba, bai sani ba. Qala, sai manzon Allah ce a'limhu, sanar da shi. A ce in kana son mutum dan Allah sai ka yi, sai ka faɗa masa. Falahiqahu, sai ya bi bayansa. Fa qala, ya ce inni uhibbuka fillah, ina ƙaunar ka dan Allah. Fa qala, sai wannan mutum ya ce ahabbaka allazi ahbabtani lahu, ahabbaka allazi ahbabtani lahu, wanda ka kaunace shi dan ni ya so ka kai ma. Kaga addu'a ce wannan.
Ma'ana wanda kake suna dan shi, ina maka fatan, ina maka addu'ar kai ma ya kaunace ka, shine wa Allah. A ce idan kana son mutum zaka faɗa masa, kai kuma in mutum ya ce ina son ka, sai kuma ka ce masa ne Allah ya so ka. Shine abin da zaka faɗa masa, Allah ya so ka, ka masa cikakkiyar addu'a. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih, wato Abu Dawud ya rawaito da sanadi sahih. Sai ya ce me nan dai ahabbaka allazi ahbabtani lahu. Shikenan, ni kan ba na nake karantawa ba. Ahabbaka allazi ahbabtani lahu, rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Abin da muka faɗa zai dai Allah ya ba mu wannan ko kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Cewa dangane da samartaka, abin ya tsaya ga maza ne kaɗai ko har ya shafi mata? Lafazin hadisi ya nuna shabun nasha'a fi ibadati rabbi. Kaga shab matashi, to amma baya nuna takaituwar abin akan namiji, ya shafi har shabba, kamar yadda rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, ko rajulani tahabba fillah, ko rajulun da imra'atun zatu mansibin wa jamal, ko rajulun tasaddaqa bi sadaqa, ko rajulun dhakara Allah khaliyan fa fadat ayna. Dukkan waɗannan lafuzza an ambaci maza ne ba wai dan nuna mata ba sa shiga ciki ba. Kun fahimta da kyau? Da aka ce rajul, mafhum ne na laqab, laqabi ne ga jinsin halitta, ba wai suna ko sifa wanda zai nuna cewa kishiyar wannan sunan ko kishiyar sunan ba zai shiga ba. Laqabi ne, laqabi ko kishiyar sa ba ka cewa hukunci ne shafi kishiyar sa ba. Ina ba da kuma fahimta. Da haka dai a mace ma yadda ake buƙatar saurayi namiji ya tashi da da'a da ibada, haka ake buƙatar budurwa ita ma kada kuruciya ta sa ta gigin budurci ya sa ta ta je ta yi abin da za ta jawo wa kanta fushin Ubangiji. To ake tafi ƙarfin shekan, tafi ƙarfin zuciyarta. Haka kuma yadda aka ce idan namiji mace kyakkyawa mai matsayi ta kira yake ce inni akhafu Allah, to haka mace idan wani namiji kyakkyawa mai matsayi ya kira ta zan yi fasikanci da ta kuma ga kuɗi, ita ma sai ta ce inni akhafu Allah. Ita ma in ta ce wannan tana da wannan lada. Haka da aka ce rajulun zakara Allah sabin, haka ita mace ce ma zakarat Allah saliyatan. Haka ko bai ne wannan ba wai ya taƙaitu ba ne ba akan maza kaɗai, ya shafi maza ya shafi mata. Sai kuma wanda yake cewa to wannan kowane hali guda ɗaya shi kadai ɗinsa ne zai tabbatarwa da mutum wannan matsayi, ko kuma sai an haɗa guda bakwai? Ba sai an haɗa wannan guda bakwai. Kowane ɗaya ne akan karin kansa yake biya mutum wannan matsayi. Idan ka ci nasara kuma ka samu biyu daga cikin su ko har uku ko har huɗu da sun tabbata gare ka, to wannan ya zama falala kan falala ke. Amma kowane ɗaya na tabbatar maka matsayin da aka ambata. Sai tambaya ta ƙarshe wanda mai ita yake cewa yakan ga waɗansu yan uwa Ahlus sunna suna wata al'ada, shine idan mutum yana da wata buƙata sai ya sa a sauke masa alƙur'ani ko ya kira wa ƴan uwansa ko abokanansa domin a roƙa masa Allah kan wannan buƙata ta shi, kuma ya ɗan ba su wani abu na kuɗi. To shin wannan ɗin ya dace da sunna? Wannan kan bid'a ne, bid'a ne, bai halatta ba. Domin inda a ce yin wannan shar'antacce ne cikin addini, da sai manzon Allah ya fara yi ko sahabbansa su fara yi. Amma ba ka da wani hadisi da za a ce manzon Allah ya yi ko wata riwaya da ta nuna maka sahabban manzon Allah sun yi irin wannan. Kuma ma jahilci ne ɗauka da muke cewa sai in mun karance Qur'ani gaba ɗaya Allah zai biya mana bukatun mu. Wannan mu da zato ne ga Allah. Allah ta yi ujibu da'watad da'i idza da'a, ina an ka kira mai kira idan ya kira ni. Ya ce sai in ya karanta Qur'ani, kuma ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ai ko da sahabbai ba dukan su ba ne suka haddace Qur'ani, wadansu haddace, wadansu ba su haddace. Sun san wani ɓangare na ayoyi sun yi aiki kafin irin matsayi da Allah ya ba. To kuma ma idan muka ɗauka wai sai in mutum ya haddace Qur'ani gaba ɗaya ko ya karanta shi Allah zai biya masa bukatarsa. To duk cikin mutum 100 nawa ne za su iya karanta Qur'ani da kansu don su roƙo? Mutum nawa cikin 100? Kila ɗaya, mutum yawa biyu. To Wanda ko baya iya yi da kansa sai ya biya kuɗi sai a yi masa. To duk cikin mutum 100 in ka haɗa da wanda zai iya karancewa kansa Qur'ani da wanda kuma zai biya kuɗi a yi masa da sauran wanda ba zai iya yi ba ko ba zai iya ba da kuɗi a yi masa ba, nawa ne cikin 100 su adadin masu yi ko da kansu ko da kuɗi in an kwatanta da sauran? Sun kai kashi 10? To abin nufi kashi 90 cikin 100 Ubangiji da Allah ba zai ansa addu'a su ba kenan har abada, tunda su ba za su iya sauke Qur'ani ko ba su da kuɗin za su je a yi musu. Idan mutum ya wannan kyautata zato yawa Allah ko muna zato, Ubangiji ko baya taɓa muna na masa zato. Jahilci ne ma wannan, bid'a ne wai a zo a ce sai an sauke Qur'ani za a yi addu'a. Ina fata kun fahimta da kyau. Ko kun ga Ahlus sunna suna yi, to sun jahilci abin ne. In ko sun kasance, to kaga kenan suna yin bid'a da gangan. A lokacin nan da'awar sunna ta tashi daga aiki. Dan duk dan sunna na halal ɗinka, abin da duk aka ce manzon Allah bai ba, ba zai tsaya ya kafe ba cewa shi kuma sai yayi ko ya kare abin dan wata manufa ta ta duniya. Allah ya tsare mu. To daga yau nake ba ku hakurin cewa aiwatar da darasi na Riyadus Salihin a nan gurin zan ɗan ɗauki hutu. Darasin zai ci gaba, akwai ɗan uwa da nema ya riƙe mun har kafin uzurrukan da suka taso mun in ga wucewar su. Shi ne ɗan uwa Malam Muhammad Nasir Yahya, wanda ke ɗaya ne daga cikin malamai masu da'awa masu ƙoƙarin karantarwa da wa'azi. Ya yi karatu kuma a jami'ar musulunci ta Madina. Kusan mun yi zamani da shi tare a jami'ar, duk da ina gaba da shi da wajen shekaru. Kuma ina ba ku tabbas ɗin cewa in dai za ku ba shi haɗin kai wajen sauraron karatun, za ku ƙaru ƙaruwa mai yawa. Wanda ko yayi yake yi, ba hadisin manzon Allah ke kawo shi ba, zaƙin baki na Ja'far ke kawo shi. Kaga wannan kuma yanzu za a bayyana ku a gane ku. Duk wanda hadisin manzon Allah ke kawo shi, to za a ci gaba da karanta wannan hadisi. Daga sati mai zuwa malam zai ci gaba daga babin da muka tsaya. Da kyar na lallabo shi dan ya riƙe mu ya ci gaba har zuwa lokacin da Ubangiji da Allah ya kaddara. Sun gaskiya akwai nauye-nauye a kaina masu tarin yawa gaske. Idan na ce zan biye wa dukkan abubuwa, ba zan iya yin su gaba ɗaya ba. Kuma ina son ku sabawa kanku sauraron malamai daban-daban. Kar ku saba kanku sauraron malami ɗaya. Abin da ni ba zan ba ku goyon baya ba shine ku saurari malami dan bid'a. Wannan ba wanda na ba shi wannan lafiya. Malami dan bid'a zai kai ka ne ya kawatar da kai daga tafarkin manzon Allah zuwa ga shi. Har yanzu idan ya kasance wato mutum zai saurari dan bid'a ne don yin muqarana da na sunna, kuma ya kai wani mataki na ilimi, mataki na tamyizi, ko babu laifi. Amma wanda yake lalaban gaskiya a cikin duhu, ba ya da wani matakin kasa na ilimin addinin musulunci mai zurfi, dan bid'a zai kai ke kasa. Amma dukkan malamin sunna, wallahi rabo ne mai yawa ku saurare. Ni na tabbatar in dai kun ba da haɗin kai za ku karu da shi Malam Nasir Yahya. Ina kyautata zaton sama da karuwar da kuke samu a wurin, za ku samu fa'ida mai tarin yawa tattare da shi, dan ni na san shi kuma na san irin baiwar da Allah ya masa. Haka zan Alƙur'ani ne kwas iri ɗaya muka yi. Kun ga irin yadda da nake faɗa muku za ku karu da malam Nazifi, waɗansu ba sai tsaya, amma wanda suka tsaya sun karu ko su karu ba. To haka al'amuran suke. Amma abin da Bahaushe ke cewa sabo suke mawa, in ka saba da wani malami sai ga cewa in ba shi ba baka da gwani. Wannan kuskure ne. In dai duk malamai suna ne ku saurari kowa. Wata rana ko kuna so ko ba ku so, dole wata rana za mu. To haka rayuwa take, da haka za ku saba kanku da wannan. Shi ne abin da nake muku nasiha da shi, kuma nake fatan za ku ba da cikakken haɗin kai, kuma na tabbatar Malam Nasir Yahya za ku karu da shi kuma zai ci gaba da zuwa daga sati mai zuwa insha Allah ta'ala. A yanzu haka Malam Nasir Yahya na tare da ni, zan so ya tashi ɗan yawa mutane kalma ɗaya ko biyu don waɗanda ba su Alaihi wasallam. Waɗanda suka san shi kuma dama sun riga sun sani. Duk wanda suke ɓangaren brigade, PRC, wace ce wace ce, kwanar gaba da masallacin cikin masala da sauransu, dama sun san su tunda a kan ungure da sauransu. Kuma mun daɗe muna wa'azi tare kuma kafin tafiya ta Allah mutum. Malam Nasir, bismillah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To ana hakika dai za a ci tare da tsari. Domin gaskiya malam ba shawara ta yi ba. Wallahi Allah ya sani na yi duk iya ƙoƙari na na zurge, to amma ya kare kansa yamma. Abin da zan ce da ku, kama da wani ba wani ba ne, kuma rashin uwa rashin wata ya uwa ɗaki, wannan kawai shi ne. Kuma har kullum idan aka ce magaji ko kamar magaji, gaskiyar lamari don kar a wurin da yake a haka ne saboda kudurorin malam, amma ba da haka wallahi ba da su ba. To amma alhamdulillah ina jin daɗi, akwai manyan ɗalibai wanda dama da su na ɗan yi kwanan wasu da ke insha Allah ta'ala. Ina fatan nan wanda ke wannan jagoranci a cikin al'amuran. To shi malam ya shi addu'a akan babban aikin da ya sa gaba, Allah ya muku jagoranci a kai. Allah Maɗaukaki ya azurta mu da baki ɗayan dominsa da ni da zan zo ɗin da ku masu zuwa. Wannan shi ne wato mafi da zuwan da zuwan kawai aiki da wani ke na da in dai zama da wannan kawai karatu ba. Amma ina lalata muku, ina tabbatar muku ba za ku samu karatu kamar irin na malam ba. Ban kai karatun malam ba, ban kai fasaha ba da abin da ya kamata haka. Duk wanda ya sani ya san ba ta ba ko ya kai faɗa. To illa dai abin da ake cewa ma la yudrak kulluhu kuma dai la yudrak kulluhu, abin da ba iya samu gaba ɗaya bai kamata a rasa gaba ɗaya ba. Insha Allah ta'ala ni dai tunda malam ya riga ya tsora min na karɓa, ko da mutum ɗaya dan zan samu a masallaci insha Allah zan yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.